Har yanzu ma ana tare da ɓarɓashinta, wato annobar COVID-19. Wannan annoba ta shammaci duniya, wacce kuma ƙasashe da dama suka ɗauki izina na shiri na musamman don tunkarar wannan annoba da makamanciyar annobobi da za su iya faruwa, wato ware kuɗi na musamman wanda idan hakan ya faru za a iya tunkarar su. A wannan ƙadami za mu tattauna da Aƙiba Hamisu mu ji wani irin darussa ya kamata a koya, kuma mene yunƙuri ne ya kamata a yi don ganin an samar da wadatattun kuɗaɗe domin yaƙi da wannan cuta ta COVID-19. Malam Aƙiba Hamisu, za mu so mu ji irin wannan yunƙuri, wani shiri ya kamata a yi, kuma a shirin mu a nan Kano mun ga an yi kasafin kuɗi. A iya cewa yunƙurin da aka yi a nan Kano ya fara, kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu ko yaya?
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar yadda ka faɗa, gaskiya ne, a zuwan ita wannan annoba, kasancewar kusan ta zo da yanayin da sauran annoba da aka tsinci kai a baya bata taɓa zuwa da irin wannan yanayi ba. Duniya gaba ɗaya kusan ita wannan annoba ta sama, sannan kuma ta shafi kowa da kowa, sannan ta shafi harkoki na yau da kullum. Ita kanta gudanar da gwamnati sai da ya tsaya, tunda aka zo ana maganar ma a daina cakuɗuwa, a daina haɗuwa da juna, a daina tarurruka, a daina har zuwa masallatai ma, sai da abin ya taɓa harkoki na addini da aikin hajji da sauransu. Saboda haka annoba ce da ta samar, ta haifar da darussa mai yawan gaske, wanda kuma ya kamata a ce daga nan an ɗauki darasi, domin shi ɗan adam so ake duk sanda abu ya faru ya zamto akwai wani darasi, duk da dai abu ne na rashin daɗi, to ya zamto kuma an ɗauki wani darasi na kiyaye afkuwar hakan ko kuma na rage raɗaɗin idan an tsinci kai a irin wannan yanayi, tunda ba ka fata, amma kuma ba za ka rufe idon ka ce abin ba zai ci gaba da faruwa nan gaba ba. Saboda ko da a baya bayan nan mun ga yadda annobar Lassa ta zo, mun ga annobar Ebola, an ga annobar wacce aka fi cewa an saba da ita ta amai da gudawa da sauransu da sauransu. Kaga duk muna ganin yadda ake tsinta kai a ciki, ga hankalin gwamnatoci gaba ɗaya na koma kan ya za a yi, saboda ita annoba in ta zo ba wai ya ake yi a sa magani ake ba, ya ake yi a tsaida yaɗuwarta, saboda ita lokaci ɗaya take halaka rayukan mutane masu yawa. To abu da farko da ake yi shine a tare ta, a tsayar da ita, a killace gurin da annobar ta faru kafin ta yaɗu ta shiga wasu gurare, saboda ta nan ne za a iya ma fara lalubo bakin zara. To alhamdulillahi, a ƙoƙari na irin ƙungiyoyi da muke da su, da irin namu da kuma ƙungiyoyi na ƙasashen waje, dole hankula ya koma kan me kuma ya kamata a sa a gaba, tunda mu kan aikace aikacen namu kusan wannan annoba ta tsayar da shi. To sai muke ganin abin da ya fi kamata a gaba shine mu kusanci gwamnatoci a matakai daban-daban domin mu yi aiki tare da su wajen ƙoƙarin cewa gwamnatoci sun yi tanadi na musamman wa annoba da za mu iya tsintar kanmu a ciki nan gaba, domin kamar yadda ka faɗa, ita wannan ko ita annoba ba ta sallama.
Ina, sai dai a samu
ba ta ba da notice. Kawai haka muka ji ta, tun muna jinta a China, muna jinta a Italy, muna jinta a gu kaza, sai gashi ta zo ta same mu har inda muke.
har matso inda
Saboda haka dole ne za ka ga cewa me ya kamata a ce an tanada. Na farko dai, abu na farko da ya kamata a ce an tanada shine amma samar da policy, Manufa ta yaƙi da annoba, ya zanto ana da wani rubutaccen tsari duk sanda aka tsinci kai a cikin
manufa. wanda in aka samu wannan daftarin za a
wannan daftarin kawai shi dama duk wanda suke da alhaki, wannan daftarin zai kama sunansa, zai faɗi aikin da za su yi.
Na ga kamar a tarayya muna da NCDC ɗin nan, National Center for Disease Control. Kamar su dama ba irin ayyukan da suke yi kenan ba?
Eh, irin ayyukan da suke yi kenan, amma kuma ita annoba tana faɗaɗuwa. Za ka ga cewa mutanen da ko kuma hukumomin da ake buƙatar gudunmawarsu da goyon bayansu lokacin da annoba ta ɓarke, za ka ga ba ma iya hukumar lafiya ba ce kawai. Ko da a nan Kano za ka ga ana ta maganar ya za a yi a taimaki asibitoci, hanyar da za ma a wuce da mara lafiya ko a ɗauko wanda aka ce wannan cuta tana jikinsa a zo a kawo shi, kaga sai ka samar da wani emergency exit da in an samu annoba ma ya zamto akwai hanyar da kai tsaye za a biyo ta,
da kuma wurin killacewa ma
kila.
A tanadi gurin killacewa. Kaga ba mu da gurin killacewa, sai da aka tsinci kai aka zo ana magana asibitin Dawaki, ana magana ma yayi kaɗan. Alhamdulillah, wasu daga cikin attajiran mu da 'yar gaya.
Da 'yar gaya da muke
To kaga su ne ana wasu attajiran mu suka dinga ba da gurare, wasu guraren ma aka dinga mayar da su suka zama guraren killacewa, wanda za ga a ƙasashen waje kamar har doka ma aka yi, hotel hotel ma da wasu su ma Ana iya amfani da su.
Wuraren killacewa. Su ma ana iya amfani da su.
Gashi dai na jama'a ne, amma tun da an zo ana cikin wani emergency situation, kawai gaba ɗaya gurin kawai dokar ta ba da dama, kawai gwamnati ta mallaka, za a matsa a killace mutane domin a tsayar da yaduwar ita wannan annoba. To wani farkon abin da muka fara yi shine mun yi ƙoƙari mun samar da abokanan tafiya waɗanda za a yi wannan gwagwarmaya tare da su, wanda alhamdulillah kusan duka waɗanda suke da ruwa da tsaki a harkar gwagwarmaya a garin nan an shigo da su ciki. Kuma mun kai ziyara wa ita kanta hukumar lafiya ta jihar Kano.
Da ma'aikatar uwa da uba.
Ma'aikata uwa da uba, yauwa, mun kai masa ziyara kuma ya karɓe mu hannu biyu, kuma dama mun tadda abin akan gaba.
Kwamishina.
Su ma suna da nasu shirin daidai da irin abin da muke tunani, sai muka zo tunani ya zo ɗaya. Saboda haka a wannan kasafin kuɗin ma da yake gaban majalisa, an
Dama abin da zan ce kenan, kafin ma a zo magana kasafin kuɗin, an samar da manufar.
An samar da ita yanzu manufar.
Policy da ake magana.
Yawa, Kwamishina ya ba da dama a ba da kwamishina ma abin da ya magana, saboda mu mun kawo reference tunda muna da National Action Plan akan health security.
Na ƙasa, tsarin.
Yawa, to alhamdulillah kwamishina ya karɓi wannan daftari na ƙasa, za a tsefe shi a yi masa kallo ya dace da Buƙatun mutanen Kano, a aiwatar da shi, ya zamto muna da wato ainihin daftari na musamman domin tunkarar harkar annoba da kuma samun ingantuwar lafiya idan yanayi irin wannan mun tsinci kanmu a ciki.
Ya dace da buƙatun mutanen Kano.
To wannan gaskiya an samu wannan goyon baya da haɗin kai. Kwamishina ya yi na'am, ya karɓi wannan daftari, kuma na tabbatar ma ana nan an fara aiki akan wannan.
To sai magana ta biyu.
Yawwa, magana kamar yadda ka faɗa, duk da dai shi kasafin kuɗin yanzu ka ga ba za mu iya cewa ga abin da yake
Tunda ba a zo magana majin ra'ayi ba, yanzu ma'aikatu za su ga suna kari, ana magana Wace ma'aikata
ana yawa, to kaga yanzu ko da mun ga kuɗin ba za mu faɗa ba, saboda har yanzu ana kan Yana gurin majalisa, bai riga ya zama doka ba.
Ana kan abin na aiki.
In ya zama doka, gwamna ya sa masa hannu, to kaga lokacin mun samu yancin da za mu faɗi cewa ga abin da aka ware.
To na san
Amma dai mun tabbatar cewa mun yi aiki tukuru da ita ainihin hukumar lafiya.
Ma'aikatar lafiya ta jiha.
Kuma sun tabbatar mana da cewa akwai Dr. Rajab, wanda kusan shine wanda darakta wanda yake kula da wannan ɓangare na yaduwar cututtuka, wanda mun kai masa ziyara, kuma kamar yadda na tabbatar maka hakan ya cimma ruwa. Ya tabbatar mana da cewa za a samar da sashi na musamman a ƙarƙashin kasafin kuɗin ita hukumar
Ma'aikatar lafiya.
Ma'aikatar lafiya ta jihar Kano, da zai zamto an tanadi kuɗi na musamman domin ya zamto kuɗi ne na karta kwana, ko ta kwana ake cewa ko karta kwana?
Shi ne Ko ta kwana.
Na ko ta kwana, domin kar mu ƙara maimaita irin abin da muka maimaita lokacin COVID-19. Duk da dai akwai kuɗi, amma za ga kuɗin sun gaza.
Kuma an sa su ne a wata aikin ne.
Kuɗi ne yawa Kuɗi ne za ka ciro su daga wani waje.
Shi ma kuma ana buƙata.
Shi ma kuma ana buƙata domin ka zo tunkari wannan, saboda yanzu kusan gaba ɗaya ita ce, tunda ana maganar rai, kaga dole a aje maganar wani kawa ko maganar titi ko wani maganar abu, dole a zo a fara magana ma ya za a yi a tsira da rayukan al'umma.
Ka sa ka tunkari wannan mas'uliya.
To kusan kaga kar mu maimaita irin waɗannan. To wannan yunkuri da muka yi tare da kuma taimako da kuma goyon bayan ita kanta hukumar Ma'aikatar lafiya kenan, an samu wannan kasafin kuɗin Ya shiga, wanda an samu an tanadi kuɗi na musamman da za zama kamar epidemic preparedness ne, kamar shiri ne na karta kwana.
Ma'aikatar lafiya. Kasafin kuɗin ya shiga. Su suna nan a aji.
Suna nan a Ba fata ake ba a fata, amma Ce ya kamata ce dama ana da wannan tanadin.
Ba fata ake ba. ba. Ba a fatan a ce ya tashi.
Yawwa.
To kuma na san akwai yunkurin da aka yi ta yi na su 'yan majalisa. Ina tsammani akwai taron da aka yi har shi Pharmacist Zarewa, Wanda kaga shi da shine mai shugaban hukumar kula haɗa magunguna na jihar Kano, wanda yanzu dan majalisa ne, kuma ina tsammani yana cikin kwamitin lafiya. Da shi wannan dan majalisa mai wakiltar Takai. Ban sani ba, akwai wani ɗan abin da ake kira na advocacy na ganin da ake ganin cewa wannan kasafi da aka sa a majalisa ba zai samu tangarɗa ba?
Eh, to gaskiya ne, kamar yadda ka faɗa, harkar lafiya kusan waɗannan mutanen da ka faɗa kowanne stakeholder ne a ciki, kowanne mai ruwa da tsaki ne a ciki, kuma yanzu ga su a cikin majalisa. To kaga za mu iya cewa yawa, za mu iya cewa kenan wannan kasafin kuɗi ya samu wani kariya ma ta musamman, domin su sun san matsalolin da harkar lafiya take ciki, kuma sun san kuɗin da ya kamata a ce an sa.
Dama tun a waje an saba
Duk da dai dole za a yaba wa gwamnatin jihar Kano saboda an sa kusan kaso sama da 15.
A wannan abin da ake cewa na Abuja Declaration, ana ji 17 ne ma, an tsallake ma na Abuja.
Kaga to da kaga an samu abin da ake so. Amma ina mai tabbatarwa da masu sauraro cewa insha Allahu muna da yunkuri na ganin cewa majalisa wannan kasafin kuɗi da aka tanada na musamman na kota kwana bai samu taɓuwa ba, an bar shi a yanda yake, in ma ba an ƙara ba to ya zamto ya wuce kamar yadda aka kawo wa majalisar dokokin ta jihar Kano.
To muna godiya, Malam Adibu, muna fata idan hali yayi za mu dora daga kan wannan gabar da muka tsaya. To masu kallo da saurare, sai a ci gaba da kallon Karin Kumallo.
An gaishe da Nasiru da wannan kasafi na kuɗin ko?
Coronavirus akan.